Assalamu alaikum, ya 'yan uwa maza da mata, zan ba ku wani labari na abin al'ajabi da mamaki. Da akwai wata ƙawata suna soyayya da saurayinta, wata rana ya ja ta ya kira ta suka tafi hotel. Ita da ta bi shi suka tafi hotel, ashe ba ta sani ba ya yi gayyan maza guda uku. Kai, a taƙaice dai sai da suka yi ta ji a jikinta, don kowanne a cikin wannan mazan da ya yo gayyarsu sai da suka cicci ta. Wannan ya ci ta ya sauka, wannan ya ci ta shi ma ya gaji ya sauka, wannan ya ci ta. A taƙaice dai dukansu sai da suka cicci ta, suka yi mata fata-fata. Ƙarshe ma shi saurayin nata da ya gayyace ta bai yi amfani da ita ba, bi ma'ana bai sadu da ita ba, shi bai ci ta ba, sai su wa'annan. Abin mamaki. Sannan fa in gaya muku jama'a, sun daɗe suna soyayya tare da shi wannan saurayi nata da ya ci amanarta. Ita ba ta sani ba ashe macuci ne, macucin ƙwarai sosai, ya cuce ta, ya lalata mata rayuwa, sun taru sun yi mata raping, saboda ita ba ta san ma, ba ta taɓa sanin daɗin wani ɗa namiji ba. Da budurtarta da komai an lalata mata. Allah ya sawwaƙe. To jama'a, wannan dai abin da ya faru a cikin wannan labari nawa da na baku ya zama izina ga dukkan jama'a baki ɗaya, misali ma mu mata, dole sai kin yadda da saurayinki sosai, yadda ta haƙiƙa, har zai ce ki zo wani waje ki bi shi ku fita daga ke har shi, sai an kiyaye mata, saboda irin haka ba shi da amfani, zai cuce ki, zai iya cutar da ke, ya cuce ki, ya cuce ki sosai, ke wanda ba za ki taɓa kawo tunanin zai miki haka ba. In namiji, idan dai har namiji son gaskiya yake yi wa mace, to ba ma sai ya gayyace ta ba izuwa ya ce ya mata wayo da dabaru sai sun tafi wani waje da za su keɓance. Wannan ba so ba ne, bai kamata ba sam-sam, bai kamata ba gaba ɗaya a kanmu jama'a namiji. Maza, maza, ku ji tsoron Allah, wallahi bai kamata ba. In har kana son mace, ka je ka bi diddigi, ka bi duk yadda ya kamata, ka je gidansu ka neme ta ka aure ta, ko in ma za ku tafi yawon ku ba sai an je hotel ba, don bai kamata ba. Gara a samu wani wajen kamar gida shi ne.